Babban gida, eh, ga babban gida, sama babban gida. Komai in za su yi yau a cikin gidan, ko abin kirki ko kuwa rashin sa za su yi a nan gidan. Ga babban gida da cakwakiya a cikin gida. Eh, babban gida, eh, babban gida. Mai babban gida, mai babbar harka, mai mata ɗaya a babban gida, babban gida, babban gida. Mai babban gida, mai babban gida, mai babban gida, a babban.
Kuɗi za ka bani maƙudai in tafiya da kwari in yi maka wani haɗin dabge in gaya ma ruwan jiƙo ne idan na kawo shi gidan nan kowa ya sha. Kazar gidan nan ba za ta yanku ba sai dai a dandake ta.
Gida na yan daba ba fi sabilillahi gida kowa nan zara makami ana irin wannan rigima wata rana kowa wuya na ta kamuwa.
Zan masa bayani sai ka zo wato ainihin ka same mu a can.
Na rufe ai.
To me na kallo na? Da ka kalle ni kake cewa in kula abin da yake cewa ni ne maka? Ai wadda ta maka ita za ka yi wa, ba ni ba. Yanzu to inda a ce tumbin cikinka ta samu kuma fa. Ba shi kenan ba da yanzu ana makabarta?
Haka kake?
Ya ce wai haka kake dama?
Hajiya.
Ai wannan baya buƙatar sai ka gabatar da shi. Dama ai ya faɗi yadda yake. Shi wannan matsalarsa a duniya ci.
Gaskiya ne.
Kuma babban matsalar shine inda ya zubar sai ya shigar.
Gaskiya ne.
Ko ku tsaya. To wai wannan ɗin waye? Ni fa ban gane abin da kake nufi ba.
Yi wani irin gabatarwa? Ai daman ya gabatar da kansa. Bai yi koren baki ba, bawan Allah nan ya ce shi fa matsala ne, cikinsa lahira ne. Ya ce duk abin da ya shiga bai fita, sannan kuma in ya ci sai ya zubar.
Gaskiya ne.
To.
Eh, gaskiya ne.
A'a.
To ci abinci hajiya mana. Kice?
Alhaji, ni fa a rayuwata tun da nake a duniya so uku kacal na ci na ƙoshi.
Waye shi?
Shi yasa ba na karɓi aiki a gidan nan saboda ringa ce ina ƙoshi.
Ɗan dakata, kana nufin gaba ɗaya tun da kake a duniya su uku ka taɓa ƙoshi na mutane?
So uku! Shi yasa ma na karɓi aiki a nan saboda ganin gidan nan na san akwai abinci.
Mun shiga.
To, ina neman alfarma.
Inuwa.
Na?
Shekarun ka nawa?
Shekara ta 55 a duniya.
55?
Eh.
So uku.
So uku.
To.
Assalamu alaikum.
Eh.
Haza mishkil katira.
Ƙwarai kuwa.
Bi ma'ana na shiga wato ainihin madafa na tarar wato ainihin abincin da yake ciki fa a tuna fa burabusko aka yi.
Eh.
Ya cinye shi gaba ɗaya, wato ainihin almajirai ma ba za su samu ba.
Hakan ma ban ƙoshi ba.
Ina ga an yi taliya, yaya zai wa taliya?
Amma
Ya yi wa burabusko haka? Idan aka yi taliya a gidan yan ya za a yi kenan?
Mun
Sai haɗiya.
Na
shiga uku.
Akwai mishkila fa.
ban ƙoshi ba, ban ƙoshi ba haka a bar su taliya.
Sannu da zuwa.
To, ina da magana.
Ba na amfani da taliya.
Eh.
Yawwa Hajiya gaki. Dan Allah, dan Annabi kar a haɗa mana kwano da wannan. Aika aika.
Babaushe. Kai kwano da shi cikin garin kwashi guda uku, kwano biyu.
To amma jikina yana nunawa. Yau ko zan ci garin kwaki amma kaga ai dai ina abin nan. Ina nunawa jikin yana nunawa.
A'a to ai ni yadda nake ci haka nake kashi na gaya maka dama.
Shine babban matsalar ka.
In sabon shiga ta tsoho zai fita.
To Hajiya da Allah a taimaka. Yawwa abu wannan abu kwanansa daban na daban.
Kai me yasa to?
Malam, yanzu kai kana nufin gaba ɗaya yanzu nan kai mahallakan abinci ne. Kana samu za ka murƙushe shi shikenan.
Ƙwarai kuwa sai dai aiki.
Eh?
Eh, aiki kowane iri aka sani. To babu ganda kuma.
A'a, inuwa.
Langilangi mai ramon keta. Eh, ba nama ba akwai aiki.
Inuwa.
Ni kawai Alhaji so nake yi ka Fahimtar da kowa a cikin gidan nan ya gane cewa ni ba da gangan ne maka wannan abun ba.
Haba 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 bai binta, saboda Allah da Nabi. Eh? Na bayan nan, na riga na musu bayan nan. Ni dai ni ne dai ni aka yi laifin ko kuma na zo na ce ni na yafi. To kuma me ya ciki? Kanki wannan kawai kwanta da hankalinki.
Ta ya zan kwantar da hankalina, Alhaji? Wa'innan zakunan damusoshi sun sa ni tsakiya. Kowa sai hantara ta yake yi. Ta ina hankalina zai kwanta? Hankalina ba zai taɓa kwanciya ba. Kawai dai ni bana so har ta kai ga na ɗauki mataki na, tunda ni mataki na kasan ba mai kyau ba ne, mummunan mataki nake ɗauka.
A'a, ba kai wannan gurin dan Allah da Annabi. Yanzu ni a ga mun kurin me kike so?
Kai ma ka san ai ba zan ji maka wannan abun da gangan ba. Irin yadda nake tsananin ƙaunar ka, Alhaji, fi sibilillahi, ta ya za a yi ko ƙuda ba na so in ga ya taɓa ka.
Dariya a ji da ina zuwa to da Allah da Annabi. In yi musu magana tukunna.
To shi kenan.
Ina zuwa.
To shi kenan.
Bibinta.
Idan kai baka damu da lafiyarka ba, to mu mun damu da lafiyarka. Saboda haka ya zama dole ka saurare ni. Ka saurare ni in dai har ina da sauran daraja a idonka.
Magana irin wannan haka dan Allah da Annabi. Eh? Yanzu ka auren mu saurayi da budurwa tuntuni kuma daraja kuma saboda Allah da Annabi. Ya zo dubu.
Ko ma dai me zaka ce? Wallahi in dai kana son zaman lafiya a gidan nan, to wallahi tallahi ka sauya, ka shiga taitayinka, ka sani cewa lafiyarka ba kai kaɗai take wa amfani ba.
To zan yi saboda Allah da Annabi. Zan yi.
Da ni da sauran yaranka duk muna da buƙatar ka.
Ha to da ba bibin da ba ka jinki faru cik kina gani.
To da ma cikin ta huda maka ai kai ka jawo ta ko kai ka kata gidan, kuma tsuntsun da ya ja ruwa ai shi ruwa kan doka.
To lauya ya aka kuma wai ka buga same ka ba.
Eh, eh, wato Alhaji ka san aka sai aka samu yaran nan na zamani. Wani ɗan taro na je na biki haka, wani yaro yana ɗan raɓata haka kafin a kara har ya zara wayar. Shi ne na tafi inda za a yi min swapping.
Subhanallah.
To ka san kamfanin nan suna da ɗan matsala. Suka ce dole in haƙuri sai ya kai man da shi yasa ka neme ni ka ji shiru.
Allah ya sauke, Allah ya sauke.
Ni amin, amin.
To Raya, na dai ko shiru na ce maganar kuɗaɗe mana.
Na'am. Na'am Alhaji.
Wajen wata 14 ka 700,000 na ce a ba su sai sun haɗa kuɗi gaba ɗaya kuma na shi har yanzu wata 14 me yake faruwa ne?
Wani kuɗaɗe kake magana kuma Alhaji?
Kuɗaɗe mana kula da su.
Eh.
Ba ce kuma yanzu.
Ca nake kai ne ka turo baka kari ya zo karɓi kuɗaɗen in sun kammalu?
Wa? Kana nufin sun cika an batse kuma karɓa?
Ya ce min tare kuke ma ka zo kana ƙasa in bashi wannan kuɗaɗen ɗauko kuɗin na wajen 3 point something, 3.5 gabaki ɗaya miliyan 3 da ƙwarai da gaske.
Bakarkari? Shi ne takardar Lagos?
To wai me yake faruwa ne Alhaji?
Ba komai, ba komai, ba komai, ba komai, ba komai. Dama da shi bakarkari karɓi kuɗi gaba ɗaya.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai, ƙwarai kuwa.
An cika su karɓa.
To ai saboda na ga shi yake zuwa kai shi kake turo shi yawanci kuma kullum kuna tare da shi kuma na ga irin alaƙar ku.
Eh, gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
Eh, kuma shi yasa ban kawo komai ba a ciki kawai na ɗauki kuɗin na bashi.
To,
Eh, as usual.
shi kenan. An gama magana gyara ka kira ni.
To shi kenan, eh, to insha Allah, masha Allah.
Eh, ka kira ni. Eh, ƙwarai kuwa.
Ni wallahi umma ko matan baba nan namu gaba ɗaya na tsane ta wallahi. Sai rashin mutunci take ta a cikin gida kuma kin yi shiru kin ƙi cewa komai. Haba umma.
Haba ƴan lele, yanzu kya ce wai na yi shiru na ƙi cewa komai, in ban da abinki duk abin da nake fa saboda ku ne fa. Ku nake karewa mutuncin ku fa ba ni kaina ba. Ni fa tawa mai sauƙi ce.
Ni zan iya tafiya in bar gidan, ba gidan ubana ba ne zuwa na yi. Ku kuwa dole kuna cikin gidan, shi yasa saboda ku fa nake zaune a cikin gidan ma.
Ina kike? Gurinki na zo.
To sai ina jin.
Kina ji na ko? Me ya sanya idan na shimfiɗa wunin a cikin gidan nan baya shiga cikin kunnenki? Ban hana a rinka tura muku cakarcan a cikin kicin ba ne?
Ke wallahi ki kiyaye ni. Yanzu ke da kike zuwa dan saboda baki da kunya baki da mutunci a idanki, ki zo ki tsare ni ki mun magana wai kicin da kike cewa kicin, to bari in tambaye ki. Shi kicin din babanki ne ya haɗo ki da shi kuka zo gidan nan da shi? Ko kuma wancan munafikin yayin naki da kuke cewa shi ya kawo miki kicin din cikin gidan?
Naji ba daga gidan ba aka kawo shi ba, ke a cikin gare ki aka sako aka kawo ki da shi?
Ba a sako ba, amma da ni aka nemi kuɗin da aka gina gidan har aka gina kicin din. Shi yasa nake cikin shi.
Ke saurara ki ji fa, duk wani dan guntun bala'in ki da kike ji da shi wallahi wallahi na ya ga miki a cikin gidan nan. Yawwa.
To daddawa uwar ƴan miji, naji gidan mijinki ne. Sai ki gaya min abin da kika ajiye wanda in an ce yau ki fita zaki ce zaki ɗauke shi ki fita da shi. Kicin kuma da kike magana ce nake duk kayan cikin kicin ɗin rabin kayan dinnawa ne. Sai ki ce kuma ba zan shiga kicin ba? Kuma da muke shiga kicin bari in gaya miki dalilin shigan mu kicin. Dole mu shiga saboda ba za mu ci abincin gardi ba. Wannan jagwalgwalan da kike sa wannan katon yake dafa ba wanda zai ci shi, dole ne mu je mu dafa namu da za mu ci.
Ni ma ba zan ci girkin ku takar ya aikin ku ba, saboda haka dole in yi abin da na ga dama cikin gidan mijina.
To kowa ya ci nashi ma. To biki san abin da mutane suka ce ba? Ai ci naka in ci nawa. Dama aka ce ba rowa ba ce mugun zama ne. Ba sai a ci gaba da yi ba?
Ke karfa ki fusata ni, na rantse da Allah ban da mutunci.
Ƙwarai kuwa.
Kina neman bala'i da ni?
Sosai.
Da ni binta wujuju? Ki jira ni zaki ga jarfa yau a cikin gidan zaki ga ruwa ruwan bala'i. Ki jira ni.
Wato ƙwarai da gaske. Haba mamanu, ƙwarai da gaske.
Ai kamata yanzu ka ƙara ɗaukan ɗamara kuma.
Ban ce ka ba.
Ai ka ji tsiyarka. Abin da nake nufi yanzu ka ƙara ɗaukar ɗamara. Ka san ita soyayyar mace ba ka tabbatar da ita dan Allah take son ka. Kawai za ta taimaka dariya ne kai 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 soyayya babu ita dan Allah.
Mamanu, ni ban gane ba ke nufi ba.
Kai, ni da Allah ya sa bakare na nan kaga duk wannan ta zo da sauƙi ne mun tafintan nan na fi gane ina aka dosa. Amma ka zauna ko sai barbara kake mun barbar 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 saurare ni.
Babban gida, eh ga babban gida, sama babban gida, komai in za su yi za su yi a cikin gidan, ko abin kirki ko kuwa rashin sa za su yi a nan gidan. Ga babban gida da takwakiya a cikin gida. Eh, babban gida, eh, babban gida. Mai babban gida, mai babbar harka, mai mata ɗaya a babban gida, babban gida, babban